Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Boyayyar Manufa, wallafar Maimuna Tijjani Iyam. Baccin da ban yi daren jiya bane na fanshe shi a yau. Ban tashi ba sai lokacin da ake kiran sallar azahar. Na yi miƙa ina karanta addu'ar tashi daga bacci. Na yi alwala, na yi sallah, na fito falo. Na ɗauki ruwa a firij, ina tsaye ina sha, na ji ana sallama a ƙofar falon, na ba da izinin shigowa. Barka da hutawa, ranki ya daɗe. Dama uwar gijiya ta ce ta ce na zo na sanar da ke lokacin cin abinci yayi. Kaina na jinjina mata na ce to ga nan fitowa. Ta fice na bi bayanta, duk da bana jin yunwa, amma ya zama kamar dole a kaina na fita, domin rashin fitar zai zama matsala a gare ni. Sai da muka shiga ɓangaren take sanar da ni cewar wai ta ce na fara samun ta a ɗakin ta tukunna. Ƙirjina ne ya hau dakan lugude, na haura saman ina ɗarɗar. Sai da na ja dogon numfashi na fesar kafin na yi sallama aka amsa min tare da bani izinin shigowa. Na tura ƙofar a hankali na shiga. Tana zaune a kan darduma, da alama sallah ta idar. Na zauna ina yi mata sannu. Bata amsa mun ba sai da ta zare hijabin jikinta ta koma bakin gado ta zauna. Sannan ta ce da ni, "Kin aiwatar da aikin da na sanya ki?" Na fara inda inda domin ban san ta yadda zan fara ba. Ta ƙara maimaita min, muryar ta babu alamar sassauci. Na haɗiye wani yawo mai kauri kafin na samu zarafin cewa ban aiwatar ba. Dama yanzu nake so na same ki game da maganar, ba zan iya munafurtar ki ba. Gwara na faɗa miki gaskiya. Daren jiya Abdulhamid ya shigo cikin wani irin yanayi da ban gane kansa ba. Ko da na tambaye shi dalili, sai ya ce min wani labari ya je akan wata mata ta zuba wa mijinta maganin mallaka, ta raba shi da dukkan danginsa. Na yi tunani mai zurfi yanda ya nuna kyamar abin a fili, don kawai ya ji labarin wata can da bai sani ba, to ina ga idan ya gano mu. Na ƙara sassauta aman muryata na ce, "Don Allah amma ki yi haƙuri da wannan abin, ke uwa ce, duk wani addu'ar da za ki yi a kansa ba zai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba tare da Allah ya amshe ta ba. Ki ci gaba da yi masa addu'ar Allah ya sanya tausayi da jin ƙanki a cikin zuciyarsa." Sai da ta ɓata wasu mintoci kafin ta ce, "Ba za ki iya ba kenan?" Na ce mata eh, ba zan iya karya yarda da amincin da ya yi da ni ba ne, ina mai baki haƙuri amma. Yi ta yi kamar bata je ni ba, ta jawo wayarta da gilashinta ta maƙala a idanuwanta tana latsa wayarta. Sai da na gaji sannan ta furta, "Ki je ki ɗauko min maganin ki kawo min." Zan yi magana ta ɗaga min hannu alamar ba ta son jin komai daga gare ni. Dole na miƙe na koma sashe na. To sai dai me? Magani ya ce ɗauke ni a hankali domin babu shi babu alamarsa. Na fito da kayan wajen gaba ɗaya amma ban gan shi ba. Na sauke wahalallen ajiyar zuciya ina kama ƙuguna da tunanin abin yi. Dafe goshina da yake tsatsafo da maiƙon gumi na yi, ina cije naman leɓe na. Ban daddara ba sai da na ƙara fito da kayan wajen kaf na ƙara dubawa, amma ban yi tozali da abin da nake nema ba. Babu wanda yake shigo min ɗaki daga ni sai mijina, wanda ko saƙon ɗaya a zuciyata bata taɓa dasa min wasi a kansa ba. Ya Rabbi, abin da na farta kenan ina kwasar kayan na mayar da su na fito, gabana yana tsananta bugu na nufi ɓangaren amma. Na haura sama sai da na yi sallama ta amsa min, sannan na kutsa kai cikin ɗakin. Tare da yi wa kaina mazauni na yi ƙasa da kaina domin na rasa ta ina zan fara. Jin muryarta na yi mai cike da takama da izza ta bugi kunnuwana tana faɗin, "Me yasa kika daɗe? Ina maganin?" Cikina ne ya bada ƙarar ƙululu, na musguna kana na samu zarafin faɗin, "Wallahi ban san yadda aka yi ba, da hannuna na ajiye shi, amma yanzu babu irin dubawar da ban yi ba amma ban gan shi ba." Da mamaki na sai na ga ta saki dariya mai sauti. Na ɗago kaina tare da sauke idanuna da ƙwalla ya kwanta a cikin kanta. "Aisha, kina da yawan rantsuwa." Shiru na yi ina ɗauke idona daga kanta, wanda hakan ya bata damar ci gaba da faɗin, "Babu wanda yake shiga sashen ki balle har ya yi miki bincike. Ta yaya za a ce kin rasa shi?" Zan yi magana ta ɗaga min hannu. Dole na haɗiye zancen kare kaina da nake son furtawa. "Bana buƙatar jin komai daga gare ki, ki tashi ki bani waje kawai." Jikina a sanyaye na tashi ina faɗin, "A tashi lafiya." Sai na fito daga sashin nawa, hawayen da suka cika ƙoramar idanuna suka kwaranyo. Ban yi wani yunƙurin dakatar da su ba, kamar yadda ban iya samun kuzarin kai hannuna share su ba. Ina shiga sashi na na zauna a falo, ina tunanin yadda aka yi na rasa ƙullin maganin nan. Wani takaici ne ya tsaya min a wuya. Wataƙil amma za ta yi tunanin na yi amfani da maganin ne nake ɓoye mata.
Ko ma ta yi min kallon mai fuska biyu. Kiran sallar la'asar ne ya tarsasa min tashi na yi alwala na yi sallah. Na ɗauko wayar da ta bani na buɗe ina kallon ta har da sabon layin MTN a ciki. Ina kunnawa ta kawo na fara latsawa. Ban yi nisa ba na ajiye ta dan ban iya komai da ita ba. Har sa'ad da Azima suka yi aure ba su da waya, haka nan masu Umma. Yayyunmu maza da su Baffa suke da wayoyi. Na yi baya na jingina a jikin kujerar da nake zaune tare da lumshe idanuna. Ina son ganin ummata ko dan na farzar mata da tarin zantukan da suke kunshe a cikin raina. Shin daman haka kowace suruka take ko kuwa ni ce kawai nake da rabon fige kazar wahalar da bani da alhakin yanka ta? Jin an banko ƙofar falon an shigo da gudu ya sa na saurin buɗe idona. Ina kafe kyawawan yara guda biyu, mace da namiji, da suka nufo suka faɗo kan cinyata. Yanda suka kyalkyala dariya da ke bayyanar da zuciyarsu wanke take fes da farin ciki ya hana ni ɗauke idona daga kallon burgewar da nake yi musu. Macence ta fara ɗago kanta tana nuna ni da yatsarta ta ce, "Ke ce ko anti?" Na ce mata, "Ni cewa." "Ke ce antin da amminmu take faɗa mana?" Na ware idanuna cike da rashin fahimta. "Waye ammin naku?" Namijin ne yayi saurin faɗin, "Ke ce matar Uncle Abdul. Ammin mu ta ce muna shigowa sashin nan za mu ganki. Ke ce ko?" Sallamar da aka yi shine ya hana ni yin maganar da na yi niyya. Anta Adama ce cikin shiga ta alfarma, leshin yayi mata ɗas a jikinta, sai zabga kamshi take yi ta nufo cikin falon. Farar da ke kan fuskar ta ne ya sanya ni nema ƙawata tawa fuskar, ina yi mata sannu da zuwa. Sai da ta zauna a sannan na gaishe ta, ta amsa min, sannan ta ɗaura da faɗin, "Afrin da Aryan sarakan zumuɗi, har kun riga ni shigowa ko?" A tare yaran suka saki murmushin da ya ƙara fitowa da kyawun su. "Anti, ‘'ya'yanki ne?" Ta gyaɗa min kanta, na ce, "Allah ya raya su, bar na kawo muku ruwa." Ina kai aya na miƙe na kawo musu ruwa da lemo wanda suke cikin firij, na ɗau musu da kofuna na ajiye musu a gaban su. Muka ƙara sabuwar gaisuwa da ita. Ruwan kawai ta sha sannan ta ce, "Mu kam ta ranar biki kin ji mu shiru ko? Wallahi a daren ɗaurin auren muka yi tafiya, sai jiya Allah ya yi dawowar mu. Yau kuwa na ce a gidan amarya za mu wuni." Kunya gaba ɗaya ta yi min da baibayi domin ban taɓa ko tambayar ta a wajen Abdulhamid ba. Na saki murmushi na ce, "Ayya, sani da hanya, yauwa mun same ku lafiya, ya fita ko?" Na ce, "Eh, ya fita, amma zuwa bayan Magrib zai dawo." Ta jinjina kanta tana zolaya ta da cewar ai dole ya dawo gida tunda yanzu ya ajiye mace. Murmushi kawai na yi mata, ina ta biye wasu Aryan da suke ta yi min shirman tambayoyi, ina ba su amsa daidai da fahimtar kwakwalwarsu da kuma shekarunsu. "To ya isa haka, maza ku je ɓangaren Amma ku gaishe ta kafin na shigo." A guje suka roga suka fita, ta saki ajiyar zuciya har sai da na jiyo sautinsa daga inda nake zaune. Ta ce min, "Tun da aka kawo ki gidan nan, na so mu tattauna da ke amma hakan bai yiwu ba. Tunda muka je gidan ku kai kayan lefe na ga ƙarancin shekarunki, na tabbatar da cewar za ki fuskanci tarin ƙalubale a zamanki a cikin gidan nan. Abdul ɗan uwana ne, amma na san babu macen da za ta iya jure zama da shi sai mai haƙuri da kuma fahimta. Ba shi da halayyar kula-kulan 'yan mata, amma duk wata budurwar da ya yi sai sun ɓata a dalilin Amma. Yana fifita ta akan komai da kowa a rayuwarsa, wanda yin hakan ba laifi ba ne, amma fa kowa yana da matsayinsa. Kullum addu'a ta shine Allah ya haɗa shi da mace ta gari wacce za ta fahimce shi, wacce kishin soyayyar da yake yi wa Amma ba zai rufe mata idanu ba, balle har ta cutar da shi ta hanyar aikata abin da zai raba tsakaninsu." Daga haka ta tsagaita, na gyara zamana ina fuskantar ta da kyau, ta ci gaba da faɗin, "Amma uwata ce, amma ko ni na san ba zan iya jure halinta ba a matsayin suruka. Sanda Amma take yi wa Abdul shine ya kawo haka, tun muna ƙanana take nuna kulawa a kansa da sanya idanu akan dukkan lamuransa da mutane da yawa suke fassara haka a mizanin cewa tana fifita shi a kanmu. Ta jure abubuwa da yawa kafin ta same shi, ta haɗiyi baƙin ciki mai ɗimbin yawa da ba kowace mace bace za ta iya yin hakan. Har yau ina tuna irin gori da gugar zana da ta fuskanta daga dangin mahaifinmu akan ta kasa haifo ɗa namiji. Haihuwar Abdul shine ya wanzar da farin cikin da ya disashe a cikin rayuwarta." Sai ta sassauta aman muryarta, kana ta ɗaura da faɗin, "Haƙuri zan baki akan dukkan abin da zai faru a yanzu. Da zarar Amma ta amince da ke, to babu kamar ki a wajenta." A bayyane na sauke tagwayen ajiyar zuciya. Ina naɗe ƙafafuna waje ɗaya, na ce, "Wallahi anti, har cikin raina ban taɓa kallon abin da Amma take yi da wani fuska na daban ba. Kuma na san ko zan mutu na dawo, ba zan taɓa yaudarar kaina wajen yin tarayya da ita a cikin zuciyar Abdulhamid ba. Ina da yayyo maza, abin da ba zan so matansu su aikata wa uwata ba, to tabbas ba zan yi shi ga wata uwar ba." Tabbas na hangi tsantsar farin ciki da kalamai na suka dasa a fuskarta. Godiya ta yi ta jera min kamar za ta yi aron baki. Ta bani wasu shawarwarin, kana ta shiga ɓangaren Amma, don ta ce suna zuwa nan suka fara shigowa.
Na zabga tagumi da hannuna bibbiyu ina nazarin zancen ta daki-daki. Kenan duk abubuwan da Amma take aikatawa a gare ni san ɗanta ne ya rufe mata idanu? Kenan ta mance da cewar ni ma ɗiyar wasu ce? Ban taɓa samun fuska daga wani a cikin gidan mun yi dogon zance ba sai yau. Duk da zuciyata tana yi min kokwanto, amma na yi iya ƙoƙarin hana kaina zargin komai. Da zuciyata ɗaya na faɗa mata dukkan abin da na ci. Ganin magariba ta fara kawo kai yasa na tashi, na gyara kujerun da su Aryan suka ɓata, sai da na yi sallah na karanta wasu ayoyi daga cikin Suratul Muminun, sannan na tashi na yi wanka, na shirya cikin shigar doguwar rigar Kampala. Na yafa mayafi a kaina na fito za ni sashen Amma. Ina fitowa Abdulhamid yana shigowa da motarsa, sai da na tsaya ya gama daidaita fakin sannan na isa gare shi. Ya kafe ni da limsassun idanuwansa da babu komai a cikinsu face tarin gajiya da kuma buƙatar hutu. Sanda dawa ranka ya daɗe, da alama ka ɗebo gajiya ko? Zai fi kyau ka shiga ka fara yin wanka ka ci abinci, sannan sauran abubuwan su biyo baya. Ya sakalo kafarsa ɗaya waje yana kwantar da kansa a jikin kujerar motar da ya yi baya da ita ya ce, Amma kawai nake buƙatar gani a yanzu, hakan ma ya kamata. Ya miƙo min hannunsa na riƙe, sannan ya fito muka shiga ɓangaren. Muna yin sallama Afrin da Aryan suka rugo da gudu suka rungume shi. Tuni ya saki hannuna ya ware musu hannayensa suka faɗa jikinsa. Na lura yaran akwai surutu ba na wasa ba, dan tunda muka shigo bakin su bai huta ba. Tare suka ci abinci da Amma, sannan suka fara hirarsu na mutanen da ban ma san da su ba. Jifa jifa Anta Adama take sako ni a cikin hirar. Da ya tashi zai je yayi wanka, Anta Adama ta matsa min akan cewar na bi shi. Idanun da Amma ta tsira min ne suka hana ni sakat. Ban tashi ba har ya je ya dawo suka ci gaba da hirarsu. Na zauna shiru, duk zaman ya gundare ni. Tunanin nawa ahalin ne ya fara zuwar min. Ni ma da yanzu ina cikin yan uwana muna hirar mu cike da nishaɗi. Sai wajajen ƙarfe 10 mijin Anta Adama ya zo ya ɗauke ta. Na rasa abin da zan ba wa su Aryan, na cika da kunya. Sai da muka je makwancin mu ya koya min yadda zan yi amfani da wayar, ya sanya min lambobi da dukkan abin da zan buƙata. Washe gari bayan ya fita aiki, wani na yi ina waya da Umma, da na gama da ita na ce a kai wa Dada. Na so na tattauna lamarin Amma da ya ɗaure min kai da Dada, domin ba zan iya magana da Umma ba saboda alkunya irin ta Fulani. A tashin farko Dada ta daka min barki tare da alakanta hakan wai da sharrin shedan da ke son dasa min wasuwasi a cikin raina. Haka na jera kwanaki 5 cif ina lalube a cikin kayana, amma ban samu kullin maganin nan ba. Wata safiyar ranar Juma'a bayan Abdulhamid ya fita aiki, Amma ta aiko Asabe ta yi kirana. Tunda ta sanar da ni gabana yake faɗuwa domin ban san me zan tarar ba. Duk lokacin da ta yi min irin wannan aiken sai na fada cikin fargaba da zulumi. Da mamaki na da na isa cikin ɗakin nata, na tarar da Abdulhamid zaune a gabanta. Rabuwar da muka yi da shi tun fitar safe da yayi, ya kuma shaida min zai wuce masallaci kafin ya dawo. A hankali na ji jikina yayi sanyi kamar wacce ake zarewa laka. Na yi wa kaina matsuguni sannan na yi musu sannu dukkaninsu. Shiru ne ya ratsa ɗakina na tsawon wasu daƙiƙu kafin Amma ta yi gyaran murya tana faɗin, tambaya nake so na yi miki don tabbatar da wani abin da ni na fahimta da kaina. Cikina ne ya ba da ƙululu, na sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya na ce, to Hajiya ina jinki. Shin anya kina gamsar da mijinki kuwa ta fuskar shimfiɗa? Ƙirjina ne ya buga da ƙarfi, wata kunya da nauyinta suka ƙara rufe ni. Na kasa cewa komai saboda yanda zancen ya zo min a bambara kwai. Ke nake sauraro, ta ƙara jefa min tambayar da ya tilasta min farta, ba zan iya cewa komai akan hakan ba, domin shi ya fi dacewa ya amsa wannan tambayar. Ta yi wani ƙasaitaccen murmushi da na gaza gano manufarta kafin ta ce, to kai ka ji abin da matarka ta ce ko? Na ji komai Amma, hakika ina samun nutsuwa daga wajenta, ta kowace fuska tana ƙoƙarin sauke haƙƙina da yake kanta. Basarwa ta yi kamar bata ji shi ba, sai ta zare gilashin da ke kan hancinta sannan ta ce, ka dai faɗi son ranka ne kawai, amma kowa ya ganka ya san babu batun nutsuwa a tattare da kai. Na lura da cewa matarka ba ta wadatar da kai, don haka ka sa a ranka cewar dole ka ƙaro wani auren. Dan ba zai yiwu in zuba ido ina gani wannan dalilin ya sa ka faɗa harkar banza ba. Da sauri ya katse ta yana faɗin, wallahi baki fahimta ba ne, duk yanda kike tunani ba haka ba ne. Muna samun farin ciki daga junanmu, muna sauke haƙƙin juna. Mace ɗaya nake da burin rayuwa da ita kuma ita ce Aisha. A sanye ya ƙare zancen da yake bayyanar da tsantsar gaskiyarsa kenan har cikin ransa. Zuciyata ce ta hauta farfasa, wani ɗaci ya gauraye min dukkan kusurwar bakina. Wani irin cin fuska Amma ke sanye min na tattauna wannan zancen akan idona. Zancen da ta ɗaura da shi ya dakatar da ni daga zancen zucin da nake yi. Ba ra'ayinka nake son ji ba, hukuncin da na riga na zartar nake faɗa maka. Watan ku 2 da kwana 2, amma ko alamun ɗaukar ciki babu a tattare da ita. Dole ka yi aure, dole ka kawo wata mace cikin gidan nan. Ba cin fuska nake yi miki ba, ina son ki kwana da sanin hakan ne tun yanzu kafin tafiyar ta yi nisa ki ce an yi miki rufa-rufa.
Wani irin mugun yawo ne ya wuce ta maƙoshina. Kana na yi jarumtar sakin murmushin da ya tsaya iyakan leɓena na ce, "Babu komai amma, ai addini ya ba shi damar ya auri wasu matan har guda uku ma bayan ni, ba ni da matsala da yin aurensa." "To Allah ya sa abin da kike faɗi har cikin zuciyarki haka yake." Na cije leɓena na ce, "Har cikin zuciyata haka yake amma." Taɓe baki ta yi ta ce, "Allah ya yi muku albarka, ku tashi na sallame ku." A zuciyata na amsa, ina miƙewa na fice daga ɗakin ba tare da na kalli inda yake ba. Kaina tsaye ina shiga ɓangare na, na ɗauki hanyar ɗaki na, ya riƙo hannuna na ƙwace. Ina shiga na faɗa kan gado ina sakin wani kukan da nake jin ciwon sa har cikin raina. Ina jin shigowarsa da zaman da ya yi a kusa da ni ya kasa cewa da ni komai. Ban motsa daga inda nake ba balle na ce da shi wani abu. "Ki yi haƙuri, ke kaɗai nake so kuma da ke kaɗai zan rayu domin ke kaɗai ce a zuciyata. Ba zan iya haɗa soyayyarki da kowa ba. Kar ki sanya maganar amma a ranki balle har ta dame ki." Da sauri na ɗago kaina ina kafe shi da idanuna da suke tsiyayar da ruwan ƙwalla. Na ce, "Kar na saka a raina fa kace, da gaske kenan bana wadatar da kai, dole sai ka auro wata ka kawo cikin gidanka?" Yanda nake yin maganar numfashina yana fusgewa. Ya sanya ni riƙo ni gamgam ya manna ni da jikinsa. Duk yanda na so ƙwace kaina amma kasawa na yi. Kamar mai raɗa yake cewa, "Ki yi haƙuri, shine kawai kalmar da zan iya furta miki a yanzu. Dole sai kin taimaka min wajen yi wa amma biyayya." A wahale na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi saboda dukan da furucinsa suka yi wa kunnuwana, kwatankwacin irin yadda maƙeri yake dukan ƙarfe. "Shin da gaske baka samun nutsuwa da ni?" Sai da ya jijjiga min kansa sannan ya ce, "Ina samun dukkan abin da nake buƙata daga gare ki 100%." A bayyane na sauke tagwayen ajiyar zuciya ina limshe idanuna. Na ce, "Ina so gobe idan ka yi min izini zan je gida. In ce dai ba akan wannan maganar kike son zuwa gida ba ko?" Na ce, "Tun kafin wannan maganar dama ina da niyyar tambayar ka." Sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Ba zan hana ki ba, amma ki bari gobe Asabar, ba zan daɗe ba a wajen aiki, idan na dawo sai mu je." Sai a lokacin ne na buɗe idanuna daga limshe sun da na yi. Na ce, "Inda hali ina so na je na wuni tare da su." Sai da ya ƙara matsowa dab da ni kamar zai mayar da ni cikinsa. Muryarsa ƙasa-ƙasa kuma zancensa a raunane yake faɗin, "Don Allah alfarmar da zan nema a gare ki, kar ki sanar da su wannan maganar. Insha Allahu zan shawo kan amma har komai ya daidaita." Wasu hawaye ne suka kwaranyo min a idanuna. Na ɗaga masa kaina alamar na ji. Sai dai har cikin raina nake jin cewar ba lallai na iya yin abin da yake buƙatar na yi ba. Dole ne in sanar da iyayena halin da ake ciki kamar yadda shi ma dukkan komai yake sanar da tasa uwar. Sai da aka yi sallar la'asar sannan ya fice daga ɗakin bayan ya gama yi min lallashi da lallamin da ba su yi nasarar ɗaɗa da ƙasa ba. Yana fita na kifa kaina akan gwiwata ina sakin wani gigitaccen kuka. Sosai nake yin kukan da jin cewar gaba ɗaya zaman gidan ya gundure ni. Ji nake yi kamar na ruga a guje na fice daga cikinsa. Shin in dai haka zafin kishi yake, to tabbas nawa babba ne kuma ya sha bamban da na sauran matan duniya, domin jin ƙirjina nake yi tamkar ana sanya tsinin mashi ana suka na. Babu abin da yake yi min ciwo a kwanyata sai zancen amma. Da ƙyar na iya tashi na shiga ban ɗaki na wanke fuskata tare da ɗauro alwala. Na fito na tsaya a gaban madubi ina ƙarewa ƙirar halitta ta kallo. Ban kasance irin matan da marubutan ƙagaggun labaran Hausa suke siffantawa ba. Ba ni da hasken fata amma ina da kyawun fata mai laushi. Ba ni da cikar ƙirji sai dai ina da kyawun zubi, tsayi da kuma gashi. Ba za a sako ni cikin kyawawan mata ba amma ina da kyawu na daidai irin nawa. Na ja ƙafafuna da suka yi sanyi ƙalau na saka hijabi na tare da fuskantar alƙibla na tada sallah. Na daɗe akan sallayar ina addu'ar neman mafita da samun sauƙin halin da nake ciki. Ban saka rai da shigowarsa a wannan lokacin ba domin na san ko ya dawo to ɓangaren amma zai wuce. Sai bayan sallar magariba zai shigo ya yi wanka mu koma sashen nata tare domin cin abinci. Ina sallar magariba ya shigo har ya shirya cikin wasu ƙananan kaya marasa nauyi. Sai da ya jira ni nima na yi wanka sannan muka nufi sashen basarakiya kamar yadda zuciyata ta raɗa mata wannan suna. Ba a yi wani dogon zama ba a yau, ana gama cin abincin ta haura sama. Na iya ƙoƙarin sarrafa kaina ta hanyar danne kishin da ke cina na nuna wa Abdulhamid komai ya wuce. Daren ranar bacci na ragagge ne, tunani barkatai sun ki barin kwakwalwata ta sarara. Kafin ƙarfe 10 mun gama shirin mu tsaf har mun shiga sashen amma za mu yi mata sallama. Ta tare mu da faɗin, "Ina zuwa haka?" "Za ta je gida ne," ya amsa yana so sakiyarsa tare da sunar da kansa ƙasa. Ta jinjina kanta tana ɗaukar remote ta canza tashar kallo ta ce, "Kai kuma fa ina za ka je?" "Zan kai ta ne daga nan mu gaisa da mutanen gidan, na kwana biyu ban tsaya ta can ba." Zancenta Ne ya tursasa min ɗago kaina babu shiri a karon farko da na yi mata kallon ido cikin ido. Direba ya kai ta ko kuma ta hau a ta sahu, kai ɗin ka zauna, akwai maganar da nake so za mu yi da kai mai muhimmanci. Ƙasa na yi da ido na, ƙirjina yana bugawa tare da kasa kunne ina sauraron amsar da Abdulhamid zai bata. Amma bana yin ja'in ja ko kuma musu akan dukkan maganar ki, zan so ki yi min wannan alfarmar na kai ta sai na dawo mu yi maganar. Tashi ka je. Ƙara sassauta aman muryarsa yayi cikin kwantar da kai da ban baki yake faɗin, ki yi haƙuri amma ba nufi na na ɓata miki rai ba ne. Bari direban kawai ya kai ta. Su kaɗai suke kiɗan su suke rawar su, domin tunda suka fara zancen ban ce da su uffan ba. Ta kwale kiran Asabe ta ce ta je ɗakin ta ta kawo mata jakarta. Babu jimawa ta dawo, ta ciro wasu kuɗaɗe sabbi dal, ko ƙirga su bata tsaya yi ba, ta dire su a gabana tare da faɗin, ɗauki wannan ki yi musu tsaraba. An gode, Allah ya ƙara girma. Ta amsa da amin a daƙile. Muka fito tare da shi, zai fara yi min magana na dakatar da shi. Kar ka damu, babu komai. Sosai ya gargaɗi direban da ya yi tuƙi cikin nutsuwa. Sai da motar ta fice daga cikin gidan, hawayen da suka kwanta a cikin kwarmin idanuwa na suka samu damar kwaranya. Ban yi yunƙurin hana su zuba ba, har sai da motar ta faka a ƙofar gidanmu bisa kwatancen da Abdulhamid ya yi masa muka iso gida. Na balle murfin motar na fice, na nufi gidanmu tare da sallama ɗauke a bakina. Muryar Anwar ce ya amsa sallamar, na ƙarasa shigowa cikin gidan. Yana zaune tare da Umma yana tsince mata zogale. Na isa da sauri, raina cike da murnar ganin uwata, na faɗa jikinta. ‘Yar nan, Allah ya shirye ki. Dariya na kyalkyale da shi ina ɗago kaina daga jikinta. Ina kwana, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau, ya gidan naki? Na amsa mata da lafiya ƙalau. Ina mai da duba na ga Anwar nace, dan saurayi, ya kake? Harara ya watsa min yace, ke kin san dai na fi ki ko? Na juya masa idanu kafin na yi magana ya tar numfashina da faɗin, tare kuke da shi ne? Sai da na sunkuyar da kaina ƙasa na farta, a'a, ni kaɗai na zo. Ko da ban ɗago kaina ba, amma muryar da ya yi magana da ita ya tabbatar min da cewa walwalarsa ta daɗu. Hira muka kace me da shi sosai har sai da Umma ta tashi ta koma ɗaki ta bar mu. Muka tsince zogalen nan tsaf, na ɗaura a wuta, sannan na dawo na zauna. Duk da kina ƙoƙarin ƙawata fuskar ki da murmushi domin ɓoye damuwar da ke ranki, ni kam na gano hakan a tattare da ke. Shin kina da wata matsala ne? A bayyane na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ina gyara zamana da kyau. Tabbas Anwar ɗan uwa ne na gari a gare ni, amma ta yaya zan fara sanar da shi damuwata? Shirin da kika yi yanzu hakan ya ƙara tabbatar min da hasashen zuciyata. Kina da damuwa, kyakkyawa ta. Sai da na yi ƙarfin hali wajen danne kukan da yake shirin kuɓuce min kafin na samu zarafin iya furta. Babu abin da ke damuna, idan ma akwai to addu'ar ka kawai nake buƙata, ɗan uwa. Sai da ya ɗan yi jim kafin ya ce, kullum kina cikin addu'a ta dare da rana. Ni ma ki taya ni addu'ar Allah ya ƙara min ƙwarin gwiwar iya jure rashin da zuciyata ta yi wanda ba shi da madadi. Cike da rashin fahimta na watsa masa idanu, ya sakar min da murmushin da kai tsaye na gane na ƙarfin hali ne. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.